An gudanar da taron miƙa ragamar mulki ga sabon babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, bayan kammala wa'adin Janar Christopher Gwabin Musa. Taron miƙa ragamar mulkin ya gudana ne a babban ɗakin taro na hedikwatar tsaro ta ƙasa da ke Abuja, inda manyan jami'an tsaro, shugabannin rundunoni da ma'aikatan gwamnati suka halarta. A lokacin da yake jawabi, babban hafsan tsaron Najeriya mai barin gado, Janar Christopher Musa, ya gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jami'an rundunar tsaro bisa goyon bayan da haɗin kai da suka bashi a lokacin da yake bakin aiki. Ya bayyana cewa nasarorin da aka samu wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da samar da zaman lafiya sakamakon haɗin gwiwar rundunoni da fararen hula ne. Janar Musa ya kira ga jami'an tsaro da su ci gaba da ba sabon hafsan tsaro cikakken gudunmuwa da goyon baya domin ci gaba da aikin da aka shimfiɗa masa. Ya kuma nuna farin cikin sa da cewa Janar Olufemi Oluyede gogaggen jami'i ne mai ƙwarewa da hangen nesa.
Shekara 39 da wata 4, Allah ne ya ba mu wani sa'a, Allah kuma ya taimake mu ya kamu lokaci. Sai godiya. Na gode mashi shugaban ƙasa da ya bani lokacin da zan zauna yi shugabancin a namu rundunar sojojin mu. Abun godiya ne, abun godiya ne. Kuma na ma jama'a godiya, kuma na roƙar jama'a haɗa kai a taimake shi shugaban ƙasa. Ƙasar mu za ta samu na tabbatar da wannan in Allah na tare da mu. Amma ina ma jama'a godiya, taimakon da suka ba mu, Allah ya sa albarka. Allah kuma.
A nasa jawabin, sabon babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, ya gode wa gwamnatin tarayya bisa amincewar da aka nuna masa, tare da tabbatar da cewa zai ci gaba daga inda Janar Christopher Musa ya tsaya wajen samar da ci gaba da nasarorin yaƙi da ayyukan ta'addanci. Inda sabon CDS Janar Olufemi Oluyede ya sha alwashin ci gaba da tafiyar da manufofi da ke da nufin tabbatar da zaman lafiya, tsaro da haɗin kan ƙasa baki ɗaya. An naɗa Janar Olufemi Oluyede ne bayan kammala wa'adin aiki na Janar Christopher Gwabin Musa, wanda ya yi fice wajen daidaita tsare-tsaren rundunar tsaro da haɗa kai tsakanin sojoji da fararen hula da kuma inganta rayuwar sojoji a ƙasar nan. Janar Musa ya bar tarihi mai cike da bajinta da kishin ƙasa, kama daga yaƙin ta'addanci a arewa maso gabashin Najeriya har zuwa ƙarfafa haɗin kai tsakanin rundunoni da al'umma. Daga hedikwatar tsaron.